Wannan wakilin arna da muka sa Garkuwan Mai Tatsine, wannan ba ni nake faɗa ba, a yi haƙuri, wallahi shi yake faɗa da bakinsa wajen yadda Kiristoci suke hailing ɗinsa, suke cewa ya zo ya yi abin arziki. So kada wani ya ɗauka cewa a'a, ko ƙage ne ko ƙazafi ne ko wani abu makamancin wannan. So amma wasu abubuwan bari wato a mu saka ya faɗa da bakinsa a ji abin da yake faɗa. Bari ku ji, za ku ji abin da yake faɗa da bakinsa. Cikin ababen da yake faɗa yana cewa Kirista idan bai musulunta ba yana ma da uzuri, saboda an samu wasu kaza kaza kaza, amma bari ku ji da bakinsa.
Laihin Kirista ba ma wallahi yanzu dan an mashi wa'azi kaga bai musulunta ba a irin wannan wa'azin na ta'addanci wanda masu ƙarya suna suke yi masu.
Bari ku ji.
Ko bai anshi musulunci ba, wallahi tallahi kar ka ga laihin shi, ka ga laihin wanda ya zo kiran shi. Ya za ka zo ka zazzagi mutum, ka ci mai mutunci, sannan kuma ya yi sacin in yana neman wannan abu da kake kiran shi kan shi, ya ga ana sare-sare, ya ga ana yanka mutane ana kabara, kuma ya sha'awa wannan abin.
Ƙwarai ku. No, ko alama.
Ya
Amma har yanzu babu wani wanda ya zo ya karɓi musulunci a hannunsa duniya ta gani. Amma tare da haka za ku ga wai an fara bashi award na mai son zaman lafiya ko wani abu makamancin wannan ne, saboda ɗaya daga cikin ƙalubalen da zai samu idan wani yanzu ya zo ya ce yana so zai musulunta, kamar yadda za ku ji ya kore da bakinsa cewa kar ma ka zo mai ka ce za ka musulunta, ka je can kawai. So babu wata ministry a duniya ko wata ma'aikata da za ka zama ma'aikacinta ba tare da cika ƙa'idojin yadda ake ɗaukar aiki ba. Musulunci ne bai da wannan tsarin. A lissafin shi wannan wato ɗan tatsi ne, shi yasa na sa masa suna wato garkuwan wato wakilin anna, sannan garkuwan Mai Tatsine kuma. Amma bari ku ji shi.
san ba abu ne da za a yi sha'awar shi ba.
Ƙwarai ku.
Amma duk kafirci irin na Fir'auna da aka aika mashi a mashi wa'azi, ce aka yi Fir'auna, kai Annabi Musa in ka je yi mashi wa'azi, faqula lahu qawlan layyinan, ka gaya mashi magana mai tafshi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha.
Ƙwarai ku. Ƙarshen kafirci kuma.
To ƙarshen kafirci kawai aka ce Fir'auna magana ta ƙare.
Ƙwarai ku.
To amma yanzu wanda ka tadda yana bauta dan za ka yi mashi wa'azi
Maganan cewa Fir'auna ya je ya faɗi magana mai taushi, kowace magana tana da mahallinta da inda ya kamata a ce an yi ta. Wanda yadda Allah subhanahu wa ta'ala can aka ce ya faɗa, wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. To haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ƙarshen suratul Isra'i, shafin kusa da ƙarshe, cewa Allah madaukakin sarki da ya ce wala qad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin, kaga sai ya ce fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum, wato iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adunnuka ya Musa masura. Kaga lokacin da ya ce wa Annabi Musa ina ganin ka kai dan sihiri ne. Da haka nan masura ismul maf'ul ne da ma'anan ismul fa'il, ba wa anna Annabi Musa sihiri ba, a inni la'adunnuka ya Musa masura, ya kai Musa kai sihiri kake. Qala sai Annabi Musa ya ce laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Sai ya ce wa inni la'adunnuka ya fir'aunu masbura. Kaga a muƙabilin masbura sai ya ce masa masbura, kai halakakke ne. To haɗa mana tsakanin wannan da faƙula lahu qawlan layyinan. Sannan maganganun da yake faɗa akan ragowar musulmi wanda ya saba da su, magana ce layyinan yake.
ya baro wata bautar ya dawo wata, me dalilin ya kaci mai mutunci? Domin Kirista in ka tada shi, shi ma yana bauta. Domin asalin wanda kwata-kwata bai yadda da bauta ba, irin wanda bai yadda ana mutuwa a yi hisabi ba.
Gaskiya ne.
Ai akwai su waɗanda ba su yadda ma za a mutu, in an mutu za a tashi, za a yi hisabi, a je wuta ko a je aljanna ba.
Akwai su.
Amma su wa Kirista sun yadda za a mutu, za a yi hisabi, za a je aljanna.
Ƙwarai ku.
Kaga ka tadda su ne suna bauta, kana so ka ɗauke su daga wata bauta ka nuna musu wata bauta daban. To me ya kawo tashin hankali ciki? Tunda dama sun saba da wannan.
An gaida wakilin Anna garkuwar Mai Tatsi ne. So wannan kun ji na farko. So bari za mu tafi na biyu inda za ka ji da kanshi yana faɗa cewa a'a, ai mutanen shi ne. Sannan za mu kawo abin da ke tabbatarwa ta fuskar aiki cewa eh, shin da gaske musulunci yake wakilta ko su yake wakilta da sunan wato musulunci? Za ka ji da bakinka tare da kuma wato bari ku ji wannan abin da yake faɗa a nan, bari ku ji.
Mutane ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi. Ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan alkhairi kuma suna nan shi.
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi. Ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan alkhairi kuma suna sauraren wa'azi kuma suna bada umarni. Ka san duniya ce canza. Kirista ne.
Shi yake faɗa da bakinsa cewa mutanensa ne, amma kuma fa babu mai musulunta ta hannunsa har yanzu. Bari mu sake dawo da shi ku ji abin da
Nan shi.
Wannan Kirista ne ma ya ce a gaishe da kai.
To masha Allah, ina gaida shi. Ai mutane na ne suna nan suna taiman fatan alkhairi kuma suna sauraren wa'azi kuma suna bada
Mutanen shi ne suna nan suna mai fatan alheri. Suna mai fatan alheri ne don wa'azinsa yana taimakon musulunci, ko suna mai fatan alheri ne saboda sun tabbatar da cewa shi wakilinsu ne wajen ruguje addinin musulunci? Bari ku ji.
Umarni. Ka san duniya ce canza. Kirista ne yau zai ji Alkur'ani ya ce ya ji daɗi, ya ce don Allah a ci gaba da sauraren wannan wa'azin, ya ce shi ma zai ci gaba da turawa. Bari in gaya maka, akwai malamin da ya kira ni daga Kano.
Eh? Saboda haka za su ce a ci gaba da tuttura, za su ce a ci gaba da tuttura, a ci gaba da sauraren shi. Yanzu a muƙabilin abin da Baban Chinedu ya zo yana yi, ku haɗa a muƙabilin abin da yake yi. Eh? Bari ku ji.
Sananne ne. Ya ce suna hudda da wani Kirista. Ya ce shi harkar kasuwa suke yi da shi. Kawai suna cikin magana sai ya ce mashi, kasan malamin ku na musulunci akwai wani masassaka. Sai nuna mai kamar bai sani ba. Ya ce to malami ne? Ya ce i yanzu haka link din shi yana nan. Ya ce ni na tura ma iyali na ma na ce su riƙa saurare saboda zai kawo zaman lafiya.
Wato ashe
Na'am.
Wannan shi ma layin muke yi a TikTok, kawai ya shigo.
Na'am.
Ya ce shi ba musulmi bane ba.
Na'am.
Amma tsakani da Allah, yadda a TikTok ɗin ma yadda ya ga ana ɗauko mutane irin wanda ba 'yan uwa ake magana da su ta ilimi.
Na'am.
Ya ce shi wannan abun na burge shi. Domin ba ma zagin kowa, ba ma kafirta kowa.
Allah sarki.
Ya ce kai dan Allah in a gaishe da yaya masu suka, domin wannan malamin malami ne.
Allah sarki.
Ya ce wannan zaman lafiyar da gare mu na da wannan insha Allah wai ya maido shi.
Insha Allah kudirin mu kenan. Kai dai ka bari mu wasu ritaya tukun. Akwai waɗanda suka kawo fitina ai, su muke ma ritaya yanzu ai.
Akwai wata magana da kai tun baya, ka ce na raye zan sha kallo.
Haka ne.
To ga shi lokacin yanzu.
Eh, lokaci yayi, gaskiya ne.
To Allah ya karo kuɗi masu albarka wanda ba sa jin zara a sha, kuma Allah ya karo.
Nan shi.
Ya sa muku wakilin anna garkuwar Mai Tatsi ne masussuka. So ka tsaya ka sa hankali da kyau. So kuma in kana so ka tabbatar da wannan cewa shi wakilin annan ne, garkuwa ne na Mai Tatsi ne. Musulunci daga ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai yadda ake shiga musulunci. Ba ka san ba wanda zai yi musun wannan ya ce wannan abin ƙarya ne in ba wanda dama bai da alaƙa da addinin musulunci ba. Musulmai da rabe-rabensu ba su yi saɓani ba wajen idan an zo ya za a shiga musulunci akan wannan. So amma bari mu saka ku ji abin da yake faɗa da bakinsa, wanda wannan za ka gane cewa a'a, Mu ba za mu yi masa ƙarya ba. Sannan wannan wajen ƙoƙarin yaya za a yi sai ya yardar da su. Ga wannan kafin in tafi kan wancan.
Mun buɗe shi, sunan shi Masussuka Online Teacher.
Kafin mu tafi kan wancan.
Wato abin da za mu yi a ciki shine, shi sa alarma akwai peji yana nan, mun buɗe shi, sunan shi Masussuka Online Teacher. Wato abin da za mu yi a ciki shine al'ummomin Kiristoci. Shi sa alarma akwai peji yana nan, mun buɗe shi, sunan shi Masussuka Online Teacher. Wato abin da za mu yi a ciki shine al'ummomin Kiristoci su muke so mu sa a cikin wannan shafin da kuma al'umman musulmi, sai mu shiga a ciki mu riƙa karanta abubuwan da ke akwai na Ƙur'ani. Idan akwai wani abu da ya shige mu wani Kirista duhu dangane da musulunci, ya yi tambaya a ciki, su ji wai yaya labarin addini yake irin na Ƙur'ani, su ji labarin yadda yake, su gane haƙiƙanin yadda yake, don mu samu zaman lafiya tsakaninmu da su. Sai ya zama akwai wani labari da aka baka can da ka ji ma labari na ta'addanci ne, ina tabbatar maka wallahi bai cikin Ƙur'ani. To amma dan ka samu ƙarin wayewa kai, duk wani abu da kake zargi kan musulunci ko kake da tambaya, sai ka yi tambaya a nan. Za mu sa ƙwararru a ciki waɗanda suke doktoci ne da kuma waɗanda suke da ilimi kan abin da ya shafi Alƙur'ani da kimiyya da fasaha da abubuwa waɗanda Ƙur'ani yana haɗe ne da wayewa kai ai. Saboda wani abun rishin wayewa ke kawo shi. To yanzu in ba rishin wayewa ba, sai ka zo za ka jagoranci al'umma, misali mu ɗauka ƙasa irin ta Najeriya wadda ta haɗa al'ummomi da yawa, akwai musulmi a ciki, akwai Kirista, akwai marasa addini.
Kun ji su wannan matsalar zan dawo kanta, amma abin da yake da muhimmanci yanzu shi nake so in tafi kansa wajen wasu zantuttuka da i. Kafin in tafi kan maganan kalmar shahada, bari mu dawo kan ita wannan matsalar jiya da na ɗan yi ishara zuwa gare ta, yadda ya yi soke-soke a kan abin da ya shafi wato matan aljanna. To za ku ji irin sukar da i ba ta gaza irin sukar da shi ma wannan ɗin yake ba. Kuma abin da muka faɗa muka ce wannan ƙofar da suka buɗe, to sun buɗe ƙofar da hatta ƙur'anin nan gaba wa'innan mutanen sai sun kai ma alƙur'ani farmaki, kuma su suka buɗe ƙofa. Saboda haka ƙofa suka buɗe wa kekiya ta kai ma addinin musulunci farmaki. Bari Allah ya sa in ga bidiyon, za ku gani shigin irin maganar da wancan da ya yi jiya, shi ma wannan ya yi shigin irin wannan magana, ya yi shigin irin wannan magana. Ya yi shigin irin wannan magana. Bari mu gani. Ya yi shigin irin wannan maganan ajiya. Afuwan, bari in gani, Allah ya sa na ɗora bidiyon. To Allah ya sa na ɗora bidiyon. In ban ɗora shi ba, tunda ina da abubuwa sai in wuce su kawai. So ina ganin kaman ban ɗora wato wancan ba, amma wa'annan su nake so in abin nan. Bari mu ɗora wannan bidiyon na farko ku ji akan abin da ya shafi kalmar shahada.
Wanda zai shiga musulunci wai a zo ya zo gaba ana laƙana mai wannan kalmar, ana cewa ashhadu ashhadu. Daga yau Ba magana wanda zai shiga musulunci wai a zo ya zo gaba ana laƙana mai wannan kalmar, ana cewa ashhadu ashhadu Allah ilaha Allah ilaha, yana faɗi yana ɓacewa, ana cewa wannan wai in yi haka nan sai a ce to shikenan la ilaha illallah, ya shiga musulunci. Yo, ko tasha ce da za a daga igiya ka shiga. Shi wa addinin musulunci aiki ne malam, aiki ne kawai Allah yake gaya maka, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum.
To kaga maganar da ya ce addinin musulunci aiki ne, ƙarya yake yi. Garin ƙoƙarin ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta ja hatta ƙur'anin ƙaryatawa ike yi kai tsaye bai sani ba. Jama'a, idan ba a shiga addinin musulunci, don mai Allah zai ce wa annabi idan ja'a nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah izo da buɗi, wa ra'aitan nasa, zaka ga mutane yadkhuluna, suna shiga, fi dinillahi, a cikin addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a. Jama'a da Allah, wannan ayat ta nuna cewa addinin Allah shiga ake ko ba shiga ake yi ba? Eh, amma kaga wai sai ƙoƙarin bari ya ƙaryata kalmar shahada, saboda cikin ƙalubalen da zai samu na tambaya, idan aka ce to mutum ne ba musulmi ba ya zo ya ce zai shiga musulunci, ya zai shiga? Wallahi in dai da ƙur'ani ne bai isa ba ya faɗi ga yadda za a shiga musulunci. Dole tunda annabi ya rayu ya karantar da addini, an rayu da wata al'umma wacce ba musulma ba da yadda ta dinga shiga musulunci, ba za ka samu wannan kai tsaye ba, dole sai ka koma wa sunnar Manzon Allah. To sai ga kawai bari ya ƙaryata wannan. Ko an lura? Amma bari mu dawo da shi farko ku ji abin da yake faɗa.
Wanda zai shiga musulunci wai a zo ya zo gaba ana laƙana mai wannan kalmar, ana cewa ashhadu ashhadu Allah ilaha Allah ilaha, yana faɗi yana ɓacewa, ana cewa wannan wai in yi haka nan sai a ce to shikenan la ilaha illallah, ya shiga musulunci. Yo, ko tasha ce da za a daga igiya ka shiga. Shi wa addinin
Kofar tasha ce da za a daga kafa ta igiya a shiga. Dama a duk abin da ka haddace na Alƙur'ani baka san idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ba? Zaka ga mutane suna shigowa addinin Allah jama'a jama'a. To sanda Allah ya faɗa mu wannan, ashe dama addinin musuluncin ƙofar tasha ne, Allah ya daga igiya kowa ya shigo, da ya ce wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sannan ya za a yi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafa, ku shiga musulunci ga baki ɗaya? Ya za a yi da wannan? Ya za a yi da wannan? Amma bari ku tsaya ku ji shi abin da
musulunci aiki ne malam, aiki ne kawai Allah yake gaya maka, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kawai ka yi imani ne. Ita kanta kalmar shahada da Allah ya kawo ta cikin Qur'ani, wanda malamai saboda ɗimuwa wani suke cewa ai babu kalmar shahada cikin Alqur'ani, baka san dai Qur'ani ba. Kalmar shahada ba ita ce la ilaha illallahu Muhammadur rasulullahi, ko ba ita ce kalmar shahada ba? To ga tana rubuce cikin Qur'ani, la ilaha illallahu, ga tana rubuce cikin Qur'ani har wuri biyu.
Da kun ga saboda rudani ya ce akwai kalmar shahada. Eh, ha, to dama ka yadda kalmar shahada ne kuma ka kore cewa in mutum ya zo shiga musulunci ba za a ce ashhadu ba, an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ai shine ma'anan ayar da ta hada guda biyu, ta ce can fa'alam annahu la ilaha illallah, da kuma nan da ta ce muhammadar rasulullahi. Sai a ce ka shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, nan kuma ka shaida cewa annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga wajen Allah, sai ka ce babu. To in kuma babu, kuma ka ce akwai kalmar shahada, to me ma'anan shaidawa ɗin? Me ma'anan shaidawa ɗin? Saboda ku a gurinku ba ku da ƙa'idar da mutum in zai shiga musulunci ya zai shiga. In kuma akwai wannan ƙa'idar ka kawo, kaga a lokaci ɗaya ya tufka ya warware, ya ce kalmar shahada, sannan kuma ya kore kuma cewa ba maganin in mutum ya zo zai shiga musulunci. Kai in akwai ma inda Allah ya kira ta a Ƙur'ani da kalmatu shahada, kai ka kawo gurin. Yanzu ka ga nan gurin ya yadda da abin da babu shi a Ƙur'ani, Maganan kalmar shahada magana ce ta hadisi ko ba magana ba ce ta hadisi? Ita ce maganar da ake. Amma bari ku ci gaba da
Anan suratul Qitali ko suratul Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Can kuma aka ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah.
Kun ji? Bari mu sake dawo da shi ku ji. Bari mu sake.
Ya zo gaba ana laƙana mai wannan kalma. Daga yau ba magana wanda zai shiga musulunci wai a zo ya zo gaba ana laƙana mai wannan kalma ana cewa ashhadu ashhadu Allah ilaha Allah ilaha, yana faɗi yana ɓacewa, ana cewa wannan wai in yi haka nan sai a ce to shikenan la ilaha illallah ya shiga musulunci.
Gaskiya ne.
Yo ko tasha ce da za a daga igiya ka shiga. Shi wa addinin musulunci aiki ne malam.
Aiki ne.
Aiki ne kawai Allah yake gaya maka, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun.
Fasayar.
Kawai ka yi imani ne. Ita kanta kalmar shahada da Allah ya kawo ta cikin Qur'ani.
To kaga da ya ce kalmar shahada da Allah ya kawo ta cikin Qur'ani. Dala ina Allah ya kira ta da kalmar shahada? Idan ka yadda cewa kalmar shahada ne, to ai dalilin da ya sa mutum ya zo musulunta za a ce ka ce ashhadu. Shine dalilin cewa ya shaida din cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Jama'a da Allah in ba wakilin arna ba, garkuwan mai tatsi ne, waye zai zo da wannan addinin ya zama karɓaɓɓe a gurin mutane? Wa zai zama? Shi yasa bai isa ba wani ya zo gurin shi ya ce yana so zai musulunta ya shigar da shi musulunci, don wallahi in dai da Ƙur'ani ne kaɗai ya dogara ya ce kuma ga yadda zai shigar da wani musulunci, ƙarya yake yi, wallahi ba zai iya ba. Kuma ga Ƙur'ani ya nuna cewa akwai jama'an ma da ta zo bayan ana shiga addinin ɗaiɗaiku za su shiga addinin Allah jama'a jama'a. Idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, zaka ga mutane za su dinga shiga addinin Allah afwajan, jama'a jama'a. To maganar da kai kace tasha ce, ƙofar tasha ce shi addinin da za a ɗaga igiya. To kaga wannan sai
Wanda malamai saboda ɗimuwa wani suke cewa ai babu kalmar shahada cikin Alƙur'ani, baka san dai Qur'ani ba.
Gaskiya ne.
Kalmar shahada ba ita ce la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi ko ba ita ce kalmar shahada ba?
Ita ce. Ita ce.
To ga tana rubuce cikin
In ba da ba yanzu tunda ka yarda cewa kalmar shahada ne, ai waccan kalmar da Qur'ani ya faɗa fa'alam annahu la ilaha illallah, shine in mutum ya zo musulunta sai a ce mata ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Waccan kalmar da Allah ya faɗa Muhammadur Rasulullahi, ita ce sai a ce ka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Shine in aka haɗe su biyu yanzu ta zama kalimatu shahada. Ma'ana wanda ya furta ta ya yadda cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma ya shaida cewa lalle Annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da take ɗauke da shi kenan. Amma ka san idan Allah ya riga ya duɗe ƙwaƙwalwar mutum, to sai dai yadda hali yayi. Abin da ya kamata a ci ya gan shi bai zama matsala ba, sai ka ga abin ya zo ya zama masa matsala a rayuwa. Shi yasa sai ya kasa ganin cewa ya yadda akwai kalmar shahada, amma menene shaidawan bai ma fahimta ba, bai ma gane me ake magana ba. Saboda haka wannan shi so yanzu masu wannan addinin da wannan uslubu, kai sai an faɗa maka cewa sun taho baje addinin manzon Allah ne? Kai sai an faɗa maka cewa sun zo kishiyantar addinin annabi ne? A yayin da Allah ya faɗi wannan fa'alam annahu la ilaha illallah, sannan can ya ce Muhammadu Rasulullah, annabi ya rayu. In mutum ya zo zai shiga musulunci sai a ce ya ce ashhadu, waccan kalmar da Allah ya ce ka sani. To yanzu wanda ya zo zai shiga musulunci dama ai yana cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kenan. Kuma kalman ashhadu, ina shaidawa, akwai ta a cikin Alƙur'ani tunda kuna wannan haɗe-haɗen ko babu? Akwai ta a cikin Alƙur'ani ko babu? Ita ce maganar da muke. Akwai ta. Dan kaga Alƙur'ani ya riga ya yi ishara a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nuni, musamman idan muka tafi cikin suratul An'am. Za mu kawo aya guda ɗaya wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya nuni akan shaidawar. Allah ya ce wa annabi ka ce ni ba zan shaida ba. Mu ɗauki ƙul ayyu shay'in akbaru shahada.
Wani abu ne yafi girman shaida a duniya? Idan ya ce fari ne, fari ne, in ya ce baƙi ne, baƙi ne. Allah sai ya ce ƙulillahu, ka ce in ba su da amsa ka ce musu Allah ne. Da haka wannan Allah shine shahidun baini wa bainakum, shi yake shaida tsakanin ni da ya aiko da ku da kuka ce ƙarya nake. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an mun wahayin wannan qur'ani. A irin nan ma saboda daƙiƙanci sai su nuna cewa annabi wahayin qur'ani kaɗai aka mai. A kawo duk ayoyin da za a kawo qur'ani, zaka ga babu yadda za a yi magana qur'ani ba magana annabi a gurin. Kun ga wa uhiya ilayya hadha alquran, sai da aka fara gabatar da ilayya, damiri na abokin magana, wato shi annabi da aka saukar ma, da ake saukarwa kafin a yi maganar abin ta yadda a gane ba za a taɓa iya raba alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kamar yadda ba za a raba bayanin da annabi wa alƙur'ani da ƙur'ani ba. Shi yasa Allah sai ya ce wa uhiya ilayya, kaga an yi wahayi gare ni hadal qur'an. Kaga ga annabi sannan ga qur'ani, li unzirakum bihi, dan in muku wa'azi da shi. Kaga annabi shine mai wa'azin, sannan da qur'ani zai yi wa'azi. To irin yadda annabi ya wa'azi da uslubin da ya wa'azi da hanyoyin da ya bi na wa'azi, dole ka yadda musulman da ya ɗauki hanyar da annabi ya bi wajen yin wa'azi da alfasun da mai matsalarsa, sai ya ce wa man balaga, da wanda ƙur'anin zai kai masa nan gaba, sai ya ce a innakum ku ɗin nan la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, kuna ba da shaida tare da Allah akwai wasu alloli da ya kamata a haɗa su. Allah sai ya ce wa annabi qul la ashhadu, ka ce ni ba zan yi shaida ba. Qul inna ma huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. To wannan dalilin yasa idan an zo, tunda Allah ya ba da cewa la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, to in mutum ya zo zai shiga musulunci ne sai a ce ka ce ashhadu, yanzu na shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida cewa annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan zaka ga Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa maganin ƙisar annabi wannan daga cikin annaban Allah cewa inni in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Qala sayti inni ushidu Allah wa ashhadu, kaga ni na shaida wa Allah kuma ku shaida anni bari'un mimma tushrikun. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi. Kaga idan suka zo suna cewa mun shaida kai manzon Allah ne, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, kaga Allah ya san ma kai annabinsa ne, amma wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Kaga nashhadu, muna shaidawa. Kaga wannan ya nuna cewa a ce ashhadu yana da asali a littafin Allah. Baƙin jahilcin ka da rashin fahimtar Qur'anin ne da kuma ƙoƙarin sai ka baje sunnar Manzon Allah da ƙinta kake ganin ai bai mayuwa mutum ya zo shiga musulunci a ce ashhadu. Kaga idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, sai ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadib. Wannan Allah yana shaida cewa su munafikai ainihin wato ƙarya suke yi, in ji Allah subhanahu wata'ala. To wannan yana nuna maka yadda mutumin nan ya zo yake da'awar alƙur'ani ta yadda hatta alƙur'anin ma bai fahimce shi ba, bai gane ainihin wato alƙur'anin ba. Wannan shine abin da yake faruwa. To da haka za mu ga cewa a ayar da ta zo cewa Allah shi yasa wani gurin sai kaga yana ba da shaidar wasu ya ce ƙarya suke yi. Kamar munafikai Allah ya ce wala yahlifunna in aradna illa al-husna, sai ya ce wallahu yashhadu innahum lakadibuna. Allah yana shaida cewa wallahi ƙarya suke yi. Sannan Allah madaukakin sarki haka zaka ga ya kawo maganan wato shaida wannan kaman alamtar ila alladhina nafaqu, sai ƙarshe Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakazibun da kuma nan gurin. To shi yasa an mutum ya zo zai musulunta sai a ce ka ce ashhadu, saboda akwai waɗanda sun shaida tare da Allah Ana haɗa wani Allah a bauta mai. To yanzu wanda zai musulunta ya shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Sannan ya shaida cewa Annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutumin nan da yake daƙiƙi ne, waɗannan ayoyin da suke magana a ce ma an shaida, ya zo yana maganan cewa a'a, gabaki ɗaya wato ƙarya ne ko wani abu makamantan irin wannan. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara shaidarwa kansa haka. Sannan ya ce ma'abuta ilimi ma sun shaida. Yanzu ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Kaga shi Allah sai da ya shaida wa kansa ba abun bauta da gaskiya sai shi da mala'iku, sannan wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya faɗa kenan, ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Kenan akwai wanda zai yi shaida a gaban Allah, shaidar tasa ba ta gaskiya ba ce, in ji Allah subhanahu ainihin wato wa ta'ala. Amma bari ku ji wannan ɗan ƙalaƙatan abin da ke faɗa.
Qur'ani. La ilaha illallah ga ta na rubuce har wuri biyu.
Ƙwarai kuwa.
Ga nan suratul qitali ko suratul Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illallah. Can kuma aka ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Daga yau ba magana wanda
To yadda ka ce a wancan la ilaha illallah, to haka kuma akwai a innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Allah sai ce annabi qul la ashhadu, ka ce ni ba zan yi shaida ba. Sannan kuma wannan yasa in mutum ya zo zai shiga musulunci sai a ce ka ce ashhadu, saboda ku wanda suke ba da shaida cewa a tare da Allah akwai wani abun bauta na daban. Allah ya ce wa annabi kada haka. Amma bari ku sake ji
zai shiga musulunci wai a zo ya zo gaba ana laƙana mai wannan kalmar, ana cewa ashhadu ashhadu Allah ilaha Allah ilaha, yana faɗi yana ɓacewa, ana cewa wannan wai in yi haka nan sai a ce to shikenan la ilaha illallah ya shiga musulunci. Yo ƙofar tasha ce da za a daga igiya ka shiga. Shi wa addinin musulunci aiki ne malam, aiki ne kawai Allah yake gaya maka wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun.
Aiki ne. Fasayar Allah.
Kawai ka yi imani ne. Ita kanta kalmar shahada da Allah ya kawo ta cikin Qur'ani, wanda malamai saboda ɗimuwa wani suke cewa ai babu kalmar shahada cikin Alƙur'ani, baka san dai Qur'ani ba.
Gaskiya ne.
Kalmar shahada ba ita ce la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi, ko ba ita ce kalmar shahada ba?
Ita ce. Ita ce.
To ga tana rubuce cikin Qur'ani, la ilaha illallahu ga tana rubuce cikin Qur'ani har wuri biyu.
Ƙwarai kuwa.
Ga nan suratul qitali ko suratul Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illallah. Can kuma aka ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To jama'a afuwa kun ji. To bari mu sake sa bidiyo na biyu ƙarashin wannan, ku ci gaba da jinsa ku ji abin da shi wannan ɗin wannan mulhidin yake faɗa. Bari mu saka wato na biyu gashi nan, ku saurara ku ji. Ai haƙuri, kamar akwai ɗan matsalar network ne kaɗan.
A haɗu aljanna.
Kakka sake inda gaske kake mu game aljanna. Ba sai ka zo gaba na kana ashhadu ashhadu babu. Saboda haka yanzu ni da a wannan ma da kaji ina yi, idan ka yi niyya an san musulunci tare a Facebook kawai shikenan ka ji abin da yake shine gaskiya, ka je duk inda malami yake kusa da kai ka koyi karatu ka koyi sallah, ba sai ka zo wurina ba. Kakka sake in ganka.
Shikenan. A haɗu aljanna.
Kakka sake inda gaske kake mu game aljanna. Ba sai ka zo gaba na kana ashhadu ashhadu babu.
To kaga idan babu ashhadu a Qur'ani, dan mai Allah zai ci wa annabi innakum latashhaduna, ku ɗin nan kuna ba da shaida cewa annama Allah alihatan ukhra, tare da Allah akwai wasu ababen bauta na daban. Allah sai ya ce wa annabi to qul la ashhadu, ka ce ni ba zan yi shaida ba. Yayin da aka hana annabi cewa kada ya shaida tare da Allah akwai wani abin bauta na daban, kenan me ake so yi shine ya shaida cewa banda Allah ba wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Kuma gashi Allah madaukakin sarki ya faɗa maka a Qur'ani Ya ce illa man shahida bil haqqi, sai mutumin da ya shaida da gaskiya yana sane. Kenan akwai wanda zai shaida ba da ainihin wato gaskiya ba. Sannan gashi Qur'ani ya faɗi cewa munafikai suna zuwa su kalli manzon Allah in ta ɓangaren annabi ne su ce qalu nashhadu innaka la rasulullahi. Kenan kaga akwai maganan shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah ɗin a Qur'ani. Sannan akwai maganan cewa ana cewa an shaida cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Su munafikai matsalar da suka samu, Qur'ani ya faɗe ta cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗar abu wanda kuma wannan abun ba shi ba ne a cikin zukatan su. Su munafikai shine matsalar da suka samu. To kun ga wannan abun ban tausayi ne ƙwaran gasken gaske, a ce mutumin da yake da'awar ilimi ya zo yana faɗa waɗannan maganganun, yana masa waɗannan ainihin wato abubuwa da makamantansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya kuma tsare mana ainihin wato imaninmu, ya kuma sa mu cika da imani. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Saboda haka a wannan kenan a wannan ɓangaren. Bari ku ci gaba da
Da nike wa'azi ka yadda ka ji, shiga Facebook in ka yi imani ka gane can duk inda makaranta take, yi karatu, kaka sake yin ganka.
Ƙwarai ko.
Ka ji ko baka ji ba?
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abun shiri ne a ce ku ba shi wuri ya shigo. Ga nan ashhadu ashhadu zai anshi musulunci. Abba fala.
Shahadu akwai ta, bakin jahilcin ka ne yasa ka kasa gane akwai ashhadu. Gashi Allah ya ce wa annabi a innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra qul la ashhadu. Ni ba zan ba da shaida ba, tunda an hana shi kada ya ba da shaida tare da Allah ko wani abun bauta. Kenan ya shaida cewa Allah ɗaya ne, shi kaɗai za a bauta ma. Sannan magana ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, gashi nan a Qur'ani cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi. Allah sai ya ce a'a, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina, su ƙarya suke yi. To wannan kenan, bari ku ci gaba da miki.
Amma ma ya zarce wani wuri.
Gobe kuma ka kai shi wani masallacin ya ji an sa. Ina fata an gane. Saboda haka shi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah din rubuce take cikin Qur'ani. Yanzu a nan suratul Muhammad wanda ana ce masa suratul Qital, ce aka fa'alam annahu la ilaha illallah.
Ƙwarai ko.
Ga can kuma aka zo aka ce maka Muhammadur Rasulullah.
Gaskiya ne.
Ga nan.
Kun ga ya faɗi. To tunda da Qur'ani kake magana, yadda aka ce fa'alam a nan annahu la ilaha illallah, can aka ce Muhammadu Rasulullah, ka yadda kalmar shahada ne. Sai ka ce wai ba inda ake cewa ashhadu. To shine maka ce maka a'a, akwai maganan nashhadu innaka la rasulullah da kuma qul la ashhadu. Ba zan yi shaidar akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba, Allah kaɗai zan shaida cewa shi kaɗai ne abin bauta. Akwai ta. To shi yasa an mutum ya zo zai musulunta sai a haɗa guda biyu, a ce ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan kaga yana nuna baƙin jahilci da hatta rashin sanin Ƙur'anin da sunan Ƙur'anin. To abin da zai sa dole ya kore ya ce kar ma a zo shiga musulunci, saboda wallahi ya san ba shi da inda kaga ba inda Allah ya kira ta kalmar shahada a Ƙur'ani. Kalmar shahada a Ƙur'ani da wannan ma'ana da wannan kalmar haka babu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga bata. Eh, ya tsare mu daga bata. Shi yasa muka ce muku saƙo zuwa ga wakilin arna, sannan garkuwar mai tatsini. Yawwa. Tunda ya zo yana baje addini, kaga ai dole su dinga tafa mai ai. Eh, a dinga tafa mai ana helin cewa ai ga wani mutumin kirki kaza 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 da wani abu wanda yake kama da irin wannan. Saboda haka su suke tafa mai a matsayin cewa wato wata gudunmawa ko wani abu ko wani abu makamantan wannan. Wannan shi ne. Saboda haka in wannan ne hujjarka, kaga wannan yana nuna cewa kwata-kwata ko Ƙur'anin ma baka riga ka gama sani ba. ‘Yan uwa, 11 ta wuce ko 12, 11 ta haura, ba na so in ja lokaci irin yadda na ja jiya. Zan ƙaƙƙara wasu abubuwa daga nan sai in ainihin wato tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cika da imani. Akwai wancan bidiyon.
Wallahi na ɗauka ko na ɗora shi ne, so daga baya ya tabbata cewa kamar ban ɗora bidiyon ba ne. Bidiyon da na so in yi muƙaranan in haɗa maganganunsa da maganganun wato Fasto Mamman Mamman ku ji, amma in ban ɗora ba yanzu, so a jira ni wani karan da izinin Allah zan zo zan ɗora. Bari in ga sunan da na rubuta mai a nan, ko na riga na sa, na riga na abin nan. In ban gan shi ba to ina ganin kamar ban riga na ɗora bidiyon ba ne. Bari mu gani. Bari mu gani. Kuma ba shi da matsala yanzu a duniya da ta wuce abin nan. Bari mu ji rukunan imani a gurin shi.
To ciki wa kaji ya rera cikin shika-shikan musulunci? Shika-shikan musulunci dama uku ne. Suka koma ga Allah.
To jiya ya faɗa ya ce shika-shikan musulunci daga cikin waɗanda ya kamata a sa hadda aure da bin iyaye duk suna cikin shika-shikan musulunci. To bari ku ji shika-shikan musulunci
Musulunci har suka koma ga Allah. To ciki wa kaji ya rera cikin shika-shikan musulunci? Shika-shikan musulunci dama uku ne. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna, su ne guda uku. Allah, annabi, Qur'ani, su ne shika-shikan musulunci. To ciki wanda kaga ya rena? Babu. Kawai matsalar da aka samu shine malaminka ya ce in aka bi Qur'ani kadai ba a zuwa aljanna. Shine kawai.
Babban magana ce.
Shine.
An fahimta ne. Bari ku ji.
Musulunci har suka koma ga Allah. To ciki wa kaji ya rera cikin shika-shikan musulunci? Shika-shikan musulunci dama uku ne. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna, su ne guda uku. Allah, annabi, Qur'ani, su ne shika-shikan musulunci. To ciki wanda kaga ya rena? Babu. Kawai matsalar da aka samu shine malaminka ya ce in aka bi Qur'ani kadai ba a zuwa aljanna. Shine kawai.
Babban magana ce.
Shine.
To kun ji, sai kawo sai ce wa'annan su ne shika-shikan musulunci. Yanzu kenan da abin da Allah ya ce a yi imani da shi a Qur'ani, sai yana cikin shika-shikan musulunci, zai shiga ko ba zai shiga ba? Yanzu in mun ɗauki laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra, kaga albirru Allah sai ce man amana billahi, shi ma shika-shikan musulunci ne, wal yawmil akhir, shi ma haka, wal mala'ikati, shi ma haka, wan nabiyina, kaga shi ma haka. Tunda kaga Allah ya faɗi cewa walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina, duk ya shiga cikin shika-shikan musulunci tunda an yi atafin sa akan imani. Sannan wa atal mala, mutum ya ɗauki kuɗi ya bayar da shi ala hubbihi, yana son kuɗin, zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fir riqabi, duka. Sannan wa aqama as-salata wa ata zakata, kaga duk zai shiga shika-shikan musulunci tunda Allah ya ce walakin lil birra man amana billahi wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, masu cika alƙawari in suka yi, kaga shi ma zai shiga cikin shika-shikan musulunci. Was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba'si ma zai shiga. Shi yasa Allah da ya gama sai ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. To kaga in aka buɗe wannan ƙofar, to shika-shikan musulunci zai zamanto Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san adadinsu. Sannan can yadda can Allah ya ce aminu cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi, kaga an haɗa biyu, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu, duk an ce a imani da su. Sai ya ce wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kaga duk wannan bai sa cikin shika-shikan musulunci ba.
Tunda ai Allah madaukakin sarki ce aminu billahi, aminu, kaga ai imani, sannan sai ya kawo man yakfuru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, har zuwa ainihin wato ƙarshen abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. To jiya ya faɗa ya ce shika-shikan wai wannan mutumin ne zai ce wai an ittifaqi, wai shi ba a sa da shi a cikin ittifaƙin ba. Kai ka ji wani renin wayo da renin hankali. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa. Ban so karatun ya tsawo ne yau da ainihin wato yawa. Ban so karatun ya tsawo ne yau da yawa. Bari ku ji nan wurin.
Ne ana iya samun 10 cikin 100 wanda akwai wani ɗan abun amfani da suke samu, saboda haka za su tsare wannan abun ai ta waɗa da su. Cikin mi? Cikin 100, eh haka ne. Ana iya samun 10 cikin 100 wanda akwai wani ɗan abun amfani da suke samu, saboda haka za su tsare wannan abun ai ta waɗa da su. Amma na yi imani 90 cikin 100 suna yin wannan abun ne don Allah. Ne na addini ba, mawadata ne kawai suna da cikin mi? Cikin 100, eh haka ne. Ana iya samun 10 cikin 100 wanda akwai wani ɗan abun amfani da suke samu, saboda haka za su tsare wannan abun ai ta waɗa da su. Amma na yi imani 90 cikin 100 suna yin wannan abun ne don Allah. In buga maka misalai da zaka gane. Ƙungiyoyin da suka zo, akwai ƙungiyar da na san cikin mi? Cikin 100, eh haka ne. Ana iya samun 10 cikin 100 wanda akwai wani ɗan
Yana da matsala ne, bai kamata a ce yana da matsala ba. Bari mutum da wani wayan kana duk da na san akwai ɗan problem na network. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu ya kuma tsare mu. Magana ta ƙarshe da nake so in yi ma, wacce na tuna ta daga baya, wannan maganar da yi, bari mu ji abin da yake faɗa nan.
Ya haɗu da sallan juma'a rana ɗaya, sai aka ce to shi wannan juma'ai shikenan ba sai an yi ta ba, da kayo sallar idi shikenan ran nan ba a zahar ba juma'a, kawai sai ka zo kai kwanciyar ka. Ba a zahar ba juma'a, sai kai kwanciyar ka tunda kayo sallar idi. Na farko Abu Dawud ya ruwaito shi, Nasa'i ya ruwaito shi, Ahmad ya ruwaito, Ibnu Majah ya ruwaito shi. Bari mu karanta na Ibnu Majah din, hadisi na 1310, yace an Iyas ibn Abi Ramlata Shami qal sami'tu rajulan, yace naji wani mutum sa'ala Zaid ibn Arqama hal shahidta ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idaini, yake tambaye shi yace shin ka taba halarta idi tare da manzon Allah, ya zama kana raye lokacin idi da juma'a sun haɗe wuri ɗaya, an taɓa yin haka fi yaumin a cikin wuni ɗaya? Qala na'am, sai ya ce ƙwarai kuwa, lallai tabbas na taɓa halarta a ce ga idi ga juma'a sun haɗu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sai ce to fa kaifa kana yasna'u, yace to ya manzon Allah yake in haka ta faru? Qala sai ya ce sallal ida summa rakhasa fil jumu'a, wato yayi sallar idin ne sai kuma ya rangwame dangane da maganar juma'a, ya ce ita ba sai an yi ta ba. Ba sai an yi ta ba. Kai saurara ka ji, ya za a ce maka.
To dalilin wannan hadisin cewa manzon Allah ya yi rangwame akan sallar juma'a idan ta haɗu da idi. Jama'a, asali duniya da yadda take ba fa kamar yadda muke rayuwa ba a yanzu ta fuskar yawan masallatai. Akwai mutanen ƙauye waɗanda tsakanin inda annabi yake cikin garin Madina, wanda nan ne kaɗai yake da masallacin juma'a. Shi yasa fatawar cewa waɗanda suke yin fatawa su zo su ce wai ba idi ba azahar, su ji tsoron Allah. Wallahi wannan magana ko da akwai malaman da suka faɗe ta, to magana ce da take bata da dalili. So wannan hadisin kaga yadda ya karanto shi cikin Sunan Ibn Majah, haka hadisin yake, wanda shine hadisi na 1010. Al-Imam Ibn Majah ya kawo shi babu ma ja'a fi ma idza ijtama al-idan fi yawmin, babun da ke magana idan idi ya haɗu da ranar mai ranar juma'a yaya za a yi, kamar yadda yanzu a wannan shekarar ya faru. Kaga alhamdulillah Mu a matsayinmu na musulmi da muke bin Qur'ani da karantawar manzon Allah ba mu da matsala. To dalilin da ya sa manzon Allah ya wannan rangwame, akwai Larabawa mutanen ƙauye, tsakaninsu da Madina in za su taho a ƙasa su zo su yi sallar Idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tafiyar awa 2. Idan suka gama sallar Idi kafin su koma garuruwansu tafiyar awa 2 ne. Kaga da zuwansu da komawarsu tafiyar awa 4 a wancan lokacin. To sai ya zamanto su zo sallar Idi a ranar sallah, idan ta haɗu da Juma'a mutum ya tafiyar awa 2, ya koma garinsu awa 2, awa 4. Sannan lokacin Juma'a yi a sake cewa ya sake tahowa Madina ya yi sallar Juma'a, sannan ya sake komawa ƙauyensu ya yi tafiyar awa 8 a ranar. Wannan shine dalilin da wannan hadisin ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi magana a wannan munasabar cewa wato a Usman bin Mughira an Iyas bin Abi Ramla ash-Shami qala ya ce sami'tu rajulan, na ji wani mutum sa'ala Zaid bin Arqam hal shahidta ma'a Rasulillahi idaini fi yawmin, ka halatta sallar Idi a wuni biyu? Qala na'am. Sai ce fa kaifa kana yasna'u, ya annabi yake? Ma'ana idaini, ita Juma'a ana kiranta Idi wanda yake maimaituwa sau ɗaya a sati, yayin da ake kiran waɗannan sallolin Idi saboda suna maimaituwa sau biyu a shekara. To shine aka ce masa hal shahidta ma'a Rasulillahi idaini fi yawmin, ma'ana idin Juma'a da kuma idi irin wannan kamar yadda ya zo a wannan shekarar. Ƙala sai ce na'am eh. Ƙala sai ce fa kaifa kana yasna'u, to ya annabi? Ƙala sai ce sallal ida, annabi ne sallar Idi, thumma rakhasa fil juma'ati, sai rangwame dangane da sallar Juma'a ga wa'incan mutanen na ƙauye da suke da wahalar zuwa Madina da komawa, cewa in sun koma garinsu ba sai sun dawo sun yi sallar Juma'a ba, an musu rangwame tun da ba masallacin Juma'a garinsu su yi sallar azhar a can. Shine sun maƙala sai ce man sha'a an yusalliya falyusalliya, wanda ya ga dama zai dawo ya sallar Juma'a, in mutum yana da hali ya dawo ya yi. Wannan fa shine dalilin da ya sa annabi wannan magana. To sannan kai kana ɗan Kala Kato, ɗan tatsini, an fahimta ai, me ma ya haɗa ka da sallar Idi? In akwai inda Allah subhanahu wata'ala ma ya faɗi sallar Idi, to sai ka kawo mana inda take. Wataƙila zai iya kawo irin su fasalli li rabbika wanhar. Bari mu je mu ji.
Dogari ne zai kori sarki.
Bai yiwuwa. Ko da wasa.
Ya za a ce ma sallar Juma'a da take farilla, sallar Juma'a farilla ita ce sallar nafila ta Idi za ta hana ta? Ita wa sallar Idi nafila ce, tana daga cikin nafilfili.
Sai ya kawo inda sallar Idi ta zama nafila da inda ta zo a Ƙur'ani. Sannan yadda ya kira ta da wannan sunan salatul Idi. Kun ga dai mu gashi a hadisi mun san sunanta salatul Idi, shi yasa da idin da ake yi na sallar Ramadana da wannan nan sallar ada shi yasa ake ce musu idaini. To sai ya kawo mana inda aka kira ta a Ƙur'ani aka ce mata sallar Idi. Wayannan mutanen sun ma rena hankalin mutane. Bari mu ji.
Da ake yi. To amma ya za a yi kawai saboda ta haɗu da ranar Juma'a sai a ce ita idin ita tako ita wa Juma'a hada sura aka yi mata sunkutum, suratul Jumu'ati.
Ƙwarai. Wallahi gaskiya ne. Ba su
Sannan Allah ya sanya sharuɗoɗi ma ya ce ita Juma'a ta sha bamban da sallar azhar da ake yau da kullum. Aka ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a, idan aka kira cewa ku je ku yi sallah ranar Juma'a, Allah ce fas'au ila zikrillahi, maza ku tafi wajen ambaton Allah. Sai Allah ya ce ku tai wurin sallan nan, wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa.
Gaskiya ne.
Ita daidai sadda aka yi kiran nan wanda daga shi.
Ba muna jiran su kawo mana inda wannan kalmar ta zo ta salatul Idi, ko suna yin idin ko ya suke tasu sallar idin, wallahu a'lam. Ko a'a, yan ƙala ƙatan su kansu akan sallar idin sun yi saɓani kamar yadda suke da saɓani akan salloli da dama nasu, wannan wallahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace ya kuma samu gama da duniya lafiya.
Saboda haka wanda ke saurare ya fahimci dalilin da yasa annabi ya wancan rangwamen. Asali ga dalili, ba haka ba ne kawai. Shi yasa muke cewa malaman da suke miƙewa kai su wa mutane fatawa su ce wai idan juma'a ta haɗu da me ba juma'a ba azahar, wallahi su ji tsoron Allah su daina wa mutane wannan fatawa. Idan akwai dalili irin wancan na lalura, akwai wahala, to wa'inda ba sallar juma'a ga dalili. Amma daga ƙarshe annabi da ya faɗa, me ya faɗa? Ya ce mu za mu haɗa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To ku ba komai, fita daga saɓani wannan kowa ya san matsayinsa a musulunci. Abu na ƙarshe da watakila zan rufe da shi shine wannan mutumin mayaudari ne, maƙaryaci ne, kuma suna yaudarar al'umma, kuma suna cin amanar al'umma. Wannan ita ce magana ta ainihin wato gaskiya. Na so in ɗauko wato sallarsa, sai kaga sun je sun ɗauko. Na so in ɗauko sallarsa. Yanzu ai abin da na ɗora kenan a wani guri. Yanzu dan Allah ku kalli wannan, in ba renin wayo ba, wannan sallar.
صفوا صفا، صفوا صفا، استقيموا استعدلوا يرحمكم الله. صفوا صفا، صفوا صفا.
Yanzu dan Allah ku kalli wannan sallar ku gani, in ba rena ma mutane wayo ba, da wawantar da hankulansu da kuma mutane su mai da su kansu wawaye. Wanda ya zo ya ce bai yadda da komai ba sai Ƙur'ani, ya ce hadisan manzon Allah ƙarya ne, ta zage-zage. Dala bari mu sa shi daga farko ku gani.
صفوا صفا، صفوا صفا، صفوا صفا، استقيموا.
Kun gani? Ya zo yana cewa sahu saffan, safu saffan. A ina Allah ya ce in za a tada sallah a Ƙur'ani a ce sahu sahu? A ina ya faɗa haka? Ana buƙatar aya su kawo, amma za ka samu babu. Amma mu jira ku ga kaifiyar sallah.
استعدلوا يرحمكم الله. استقيموا استعدلوا يرحمكم الله. Serrez bien les pieds, étendez vos portables s'il vous plaît. Étendez vos portables, serrez bien les pieds. A cika sahu, a daidaita, a kashe tarkuna. A
Kun gani? A cika sahu, a daidaita. Tsakaninku da Allah nan gurin aiki da hadisin manzon Allah ne ko ba aiki da hadisi ba ne? Bari ku ji.
daidaita kafadu, a daidaita kafadu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha
To kun ga can ya ce ba a cewa ashhadu, amma gashi nan an zo za a tada iqama, abin da in mutum ya zo musulunci za a ce mai ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ƙarya ne ba a cewa. To a ina ya samo faɗarsa a sallah a nan gurin? Amma bari ku ji.
illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah.
Kun ji kalmar shahadar da a can gurin ya ce ba za a faɗa ba in mutum ya zo shiga musulunci. A to ina kuma aka samo faɗarta a cikin sallah in za a fara, kafin a fara sallah? Ina ka samo faɗarta? So wannan tsantsagwaron zunzurutun ƙarya ce da ha'inci da yaudarar mutane, da kuma sun ɗauko kwangila na cewa sai sun rusa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Can kun ji ya ce ba a faɗar kalmar shahada in mutum ya zo musulunci, a ce wai ana maimaitawa ka ce ashhadu. To ina kuka samo ashhadu in za a fara sallah a nan gurin? Bari mu ji.
Hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salati, Allahu akbar.
Kun ji hadda hayya ala sala, hayya ala fala, qad qamatus salati. Dan Allah yanzu wannan sai an faɗa maka cewa bai cikin Qur'ani? Sai an faɗa maka wannan an ce maka a wajen Qur'ani yake? Sai an faɗa maka an ce maka wannan aiki suke yi da hadisi a nan gurin? Yanzu sai an faɗa maka an ce abin da mutumin nan yake ƙarya ce, yaudara ce, ha'inci ne, sai an faɗa maka? Eh?
Allah ya kiyaye, bar ku ji.
Allahu akbar, la ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Bari ku gani.
الله أكبر.
Allah.
Kun gani ya yi kabbara a sallah. Ko waye ya ce in za a yi fara sallah a yi kabbara? Wataƙila iya abin da zai kawo wa kabbiru takbira. Amma idan aka ce in za a fara sallah a buɗe ta da kabbara, a fara ta da kabbara, waye ya faɗa haka? A ina Allah ya faɗa ayar? A ina take a Ƙur'ani? Bari ku ji.
Allahu akbar.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر
Kun ga a sallar hadda amin an ce, ba mu sani ba ko mutanen da suka gayyace shi kawai sun gayyace shi ce tasu aƙidar daban tashi daban, wallahu a'lam. Amma bari ku bayan an ce
النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله.
Allahumma rabbana.
Kun ga fa shi yake faɗa, ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, sai a ce rabbana wa lakal hamd. Dan Allah, sami Allahu liman hamidahu, wannan aiki da Qur'ani ko aiki da hadisi? Sannan kuma har a ce rabbana wa lakal hamd, bayan a Qur'ani Allah abin da kawai ya ce shine ayi ruku'u ayi sujjada, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. A duk Qur'ani da Allah ya ce ayi ruku'u ba inda ya ce a ɗago, da ya ce ayi sujjada bai ce a ɗago ba. In kuma akwai inda Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u ya ce warfa'u, sannan ya ce wasjudu, sannan ya ce warfa'u, a kawo mana gurin a Qur'ani. Bari mu gani.
ولك الحمد.
الله.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar. ولك الحمد.
Kun ga kai shi, bari mu kai shi zuwa ƙarshe. Gani sala'i.
السلام عليكم.
سلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Kun gani, salamun alaikum ko assalamu alaikum. Kowace aya ce ta ce ƙarshen gama sallah shi salamun alaikum ko assalamu alaikum, har a ce da makamantan wannan. Kaga dan muna buƙatar dalili akan wannan. Shi yasa ba mafi ɓacewar basira a duniya wanda zai zo ya ce wai zai bauta ma Allah da Ƙur'ani a yi watsi da karantawan manzon Allah, sai wanda ya fi kowa lalacewa da toshewar basira. Ƙur'ani daban, ku daban. Saboda ba Ƙur'ani muke musu ba, wannan fahimtar ku akan Ƙur'ani ba mai da ita ba, kuma daga nan har a je gaban Allah. In kuma ka ce Musa Ƙur'ani ne, to ai sashen kuna inkarin sashi ta fuskar fahimtar ku. Ko kun ce sallah yadda kuka yi ta haka suke, su kuma wa'incan sun ce ƙarya ne, raka'a ɗaya ce Kuma ba Qur'ani ake karantawa. Kenan yanzu tun da sashen ku ya masa fahimtar sashe, duk ƙarya kuke, ba ku yarda da Qur'ani ba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Yan uwa, wannan shine abin da zan kawo muku a wannan daren. A jira sai mun sake haɗuwa da ku karo na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.